الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 20 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan ba manta ba dai, jiya mun fara karatu akan fa'idoji 48, wato waɗanda ake samu ta dalilin ƙiyamun layl da kuma sallan tarawih, wato sallan asham. Yau za mu tashi nan ba ta 11 ko? Ƙiyamun laili min suwari shukurillahi ta'ala ala ni'amihi aljasima, wato tashi da daddare mutum ya yi sallah. Wannan raka'o'i da ake yi cikin dare suna daga cikin suran godiya, alama ce ta gode ma Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imomin da ya yi ma bayinsa masu girma masu yawa. Wato kenan lokacin da mutum zai tashi da daddare ya yi sallah raka'a ɗaya, ai raka'a biyu, karanci ma dai raka'a ɗaya. Imamu Shafi'i ya cewa yi, wane ne zai sai gida a cikin Firdausi? Wa ke so ya sai gida a wancan gida mai daraja, wato Jannatul Firdausi? Sai ya ce bi raka'atin fi zulamin laili ya hayiha, saboda raka'a ɗaya da zai raya a cikin dare kawai. Kenan dalilin wannan raka'a guda ɗaya, idan Allah ya karɓa, yana iya baka gidan aljanna ma a Firdausi. Wannan ke nuna ba yawan aikin mu Allah tabaraka wa ta'ala yake kallo ba, a'a, yi domin shi yake kallo. Domin in dai raka'a ɗaya za ta sa ta dalilinta a ba mutum gida a Firdausi, to aiko ya nuna Allah karimun ne, Allah mai karamci ne, Allah halimun ne, shakurun ne shi, halim mai godiya ne shi. Aljannan nan dai mun sha magana kanta, an sifanta ta aljannan talaka ma so sama, sama da ƙasa so 10 ta talaka kenan, wanda ba abun nan ba. To yau ko ce aka za a baka girman garin nan kawai, ai kaga ba ƙaramin abu ba ne, balle a ce Firdausi. Talakan aljannan ya shiga aljanna yana da ma'aikata karanci guda 10,000 wanda suke masa hidima, yara kawai, banda hidiman mala'iku fa. Wannan yara ne masu bin shi ko ina, inda in ya ce subhanaka Allahumma kawai za su bullo su ba da abin da yake so, su samu abin da ake so. To yau a ce mutum ya samu wannan, yau a ce ma gida ko da bulo ɗakin ka guda ɗaya kawai aka ce za a gina na zinariya, kai ka san gidan nan babba ne, balle a ce gidan gaba ɗaya guda biyu, nan zinariya, nan azurfa, sannan duk kayan cikin nan kuma zinariya ce kowane, wannan kuma duk cikinsa azurfa ne. Ai wannan kawai sai dai a ce Allah dai ya azurta mu da shiga aljanna, ba dan halin mu ba. To amma ka yi sallah kuma alama ce ta godiya. Da haka in kai raka'a ɗaya a cikin dare, to kana da bambanci fa nesa da wanda bai ba, tunda raka'an nan ɗaya tana iya sama ma wancan wurin. Kuma wannan ke nuna asara wanda za a ce tun daga isha'i ya kwanta ya ta bacci, ko raka'a ɗaya bai samu ba har gari ya waye. Kai, wannan akwai musiba. Faqad qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta warimat qadamahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu har sai da kafafunsa suka kukumbura saboda tsayuwa. Ku kalli matsayinsa. Qalu qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Suka ce to ai Allah ya gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka, da wanda kai da wanda ba kai ba. Menene wannan aiki wahala haka? Qala afala akunu abdan shakuran? To ba zan zama bawa mai godiya ba? Da haka kenan alaman godiya mutum ya amfani da jikin nan ya riƙa yin sallah da daddare, ko da karanci raka ɗaya ne. Walana fihi sallallahu alaihi wasallam al-uswatul hasana. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna da abun koyi mai kyau ne daga gare shi. Dan haka in muna son mu koyi, za mu yi koyi ne da manzon Allah alaihi afdalus salatu wat taslim. Saboda haka wannan waqad qala fihi Abdullah bin Rawaha radiyallahu an. Wannan yasa Abdullah bin Rawaha yayi masa wannan baitoci, yace wa fina rasulullahi yatlu kitabahu.
Idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama faqulubuna bihi muqinatun annama qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idha istathqalat bil kafirin al madaji'u. Haka yake cewa Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu. Kun dai san wane ne Abdullahi bin Rawaha? Ɗaya daga cikin jigajigan bayin Allah wanda aka ce za su tafi ghazwatu Mu'ta. Suka tafi wannan yaƙi, aka ce to za su yi shahada a can. Aka gaya masu su uku, Zaid bin Haritha, wannan Ja'far bin Abi Talib, sai kuma Abdullahi bin Rawaha. Su uku ne. Shi Abdullahi bin Rawaha shine wanda aka zo aka yi mashi magana a lokacin ake ce mashi za su yi shahada. Annabi na raka su, aka ga ya fashe da kuka, yana ta kuka. Sahabbai suka tambaye shi suka ce, kai da ka samu alkhairi har an ba da shaida za ku yi shahada, kuma tunda annabi ya faɗi aka yi ta tabbata, kukan mi kake? Kana kuka saboda yaranka ne ko saboda iyalinka? Wannan Allah zai tsaya ma akai, mu ma za mu iya yin mu, don haka ba wani abu, kakka damu. Yace shi ba ma wannan ya sa shi kuka ba, ba yana tunanin matar shi ko yayan shi ba ne, waɗannan ya basu hannun Allah. Shi abin da ke damun shi, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Zaid bin Haritha ya yi shahada, Ja'far ya ɗauka, in shi ma ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauka, ya nuna ba za mu dawo ba. Da annabi ya riga ya faɗi wannan magana, magana ta ƙare. To matsalar shi ne za mu haɗu da Allah, to me muka yi? Duba fa shahada zai yi, wanda an gaya masu ga matsayinsu, amma ya ce to yanzu za mu haɗu da Allah ba aiki. Kuma sai na hararo wata aya ta aka ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya, babu wani daga cikin ku sai ya ƙetara ta wuta. To yanzu mu da za mu ƙetara. Waɗanda ke masa magana suka ce to ai akmilil aya, ai an ce thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, za mu tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah mu ba azzalumai ciki a gugurfane. Yace to waye gaya ma ba mu ne azzaluman ba? Ai ba tabbas ko mu ne za mu tsallakan ko ma mu ne azzaluman ba, kai dai kawai yau za mu tafi sai yadda Allah ya yi da mu. To ku auna da ni da kai da ke, kalli matsayin da muke ciki, kuma muna auna irin wannan. Ku dubi fa mutumin da zai shahada, ku kalli wanda fa ya sallah, duk wanda ya sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ba ridda ba ko aka jarrabe shi da wani abu na kafirci, da aljanna ne. Tunda annabi in yi wannan addu'an da zai yi a sallah, yayi addu'a ma waɗannan sun riga sun samu. Amma ku duba yadda aka yi magana, yadda yake tsoro. Mu ko mutum yana ta dariya, yana ta ganin ma kaman ya sha, wani ma har yana ganin ma aikin da ya ma ya isa, dan haka dalilin aikin ma ya sha. Wannan babban kuskure ne. Ya ce wa fina rasulullah, ya ce a cikinmu manzon Allah yana nan, ku kalla, yatlu kitabahu, yana karatun littafin Allah ko da yaushe. Saboda ai kun ga jiya an ce wanda ya karanta aya uku ga sakamakon da zai. Kuma yanzu nan yau ɗin nan nan da za ya magana a ce yanzu kowa yau ya karanta aya uku, wani kwata-kwata bai taɓa Ƙur'anin ba. Amma da an ce to yau da za a je a samu wannan motocin guda uku a gida, ba wanda zai bari. Jiya muka ba da misali, a ce yau za a baka miliyan 150 a aje masu a gida, a ce ga wani abu da aka ce ka yi ka samu 150 ɗin, kuma ka ce ma mutane ka mance, yan uwanka ma sai sun zo sun taru amma ruƙuya. Malam Sani ko? To, amma wani bai ba. Aya uku aka ce ka karanta, karanci aya uku. Suratul Ikhlas kaɗai ma huɗu ce, tun ka karanta ta ma ka wuce uku. To amma wani yau bai karanta ba. Kuma duk in aka yi magana mutane wai mu ce muna so mu tsira. Shi ko shi aka saukan ma littafin, kun ji, fina rasulullah yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sa'atu, idan abun nan da aka sani na alfijir ya bullo, zai sallan asuba, zai karatu, yayi karatu, yayi karatu. Bayan nan lokacin da alfijir ya fito a tsaya wa qur'an alfajr, inna qur'an alfajr kana mashhudan. Annabi zai karatu sosai lokacin sallah asuba. A ranar huda ba'da al'ama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shiriya bayan makamta. Da muna cikin makamta, a makafi muna fangam fangam, annabi ya zo ya nuna mana hanyar shiriya. Fa qulubina bihi, saboda haka zukatanmu game da wannan shiriyan da abin da annabi ya gaya mana, muqinatun, mun tabbatar annama qala waqi'un, duk abin da annabi ya faɗi gaskiya ne. To kalli yadda sahabbai suke, shi yasa su sun sha.
In an ce maka daga cikin kalman shahada ka yarda cewa, sai aka ce tasdiquhu fi ma akhbara, sai ka gasganta manzon Allah cikin duk abin da ya ba da labari. Da'atuhu fi ma amara, kai mai umurni cikin duk abin da ya ce a yi to kai. Sa'annan wa Allah wannan ijtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da ya hana ya tsawatar kuma mu bari. Sannan wa Allah yubadallaha illa bima shara, sannan ba za a koya ma Allah, ba za a bauta ma Allah ba da komi sai abin da ya koyar, sai yadda ya koyar. Muka ce ran nan Malam Sheikh Wahid Abdul Salam Bali rahima hafizahullah yake cewa wa an yusalla alaihi fi kulli ma dhukira, duk lokacin da aka ambace shi kuma kai mai salati sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya cancanci ai wanda za a ce ma ya sakaki wai ba zai ma manzon Allah salati ba, gaskiya alama ce ta rashin rabo kawai, rashin rabo. Dan yau a ce ma za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, mu ba mu gan shi ba, ba mu san shi ba, ba mu yi zamani da shi ba, kuma ma bayan Allah suka ce wannan ita ce mafi girman masifar da za mu riƙa lissafa a masifa da ba mu ga manzon Allah ba, ba mu yi zamani da shi ba. To kuma sannan a ce ga abin da za mu yi wanda sai an tada shi an gaya mai da sunanmu, a ce wane ɗan wane ko wance ‘yar wane tayo ma salati, wai kuma a ce mu tashi da safe har yini ya ƙare ba mu yi salatin nan ba, akwai musiba tare da mu. Zafa a ambaci mutum da sunan shi, ya ce aka wakilta mala'ika a kabarinsa wanda duk wanda ya mai salati sai an sa sunan nan an gaya masa cewa wane wane dan wane ne ma salati. To amma a ce wai yau tun da safiya har yamma a ce mutum shi ba sunan shi gaban manzon Allah, akwai asarar da ta wuce wannan? Allah ka tsare mu. Yake cewa ya bitu, shi annabin nan da wannan matsayin nashi, yubitu yujafi jambahu an firashihi, yakan kwana yujafi jambahu, yana nisantar da gefen wannan gefensa na wajen kwanciya, an firashi, daga shimfidarsa, duk jikinsa wajen da zai kwanta yana tashi ya bar shimfidar gaba ɗaya. Idza istasqalat bil kafirin al madaji'u, a yayin da su ko kafirai wuraren kwanciya yakan yi masu nauyi, su ko ba su iya tashi in sun kwanta. Ashe kaga kenan mutum ya kwanta tun daga farkon dare har ƙarshen dare, akwai alaman na ƙasa tare da shi, akwai alaman kwaikwayon kafirai a irin wannan musiban. Na'am, sosai sosai. Wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi wanda zai kwanta da daddare ya kwanta tun daga farkon dare ya dinga share bacci har alfijir ya fito bai tashi ba, wannan shaidan ne ya masa fitsari a kunne, shi da ya fitsari mai kunne, ya zuba mai wani fitsari mai nauyi a cikin kunne. Ai ko shaidan na zuba fitsari a kunnuwa, wallahi shaidan na zuba fitsari a kunnuwa yanzu. To kun ji, saboda haka wannan Abdullahi bin Rawaha ne wannan baiti mai ma'ana mai kyau, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana nisantar wurin kwanciya a yayin da wurin kwanciya ya riƙe kafirai ya yi masu nauyi, shi ko yana tashi. Wannan kadai ya isa fa'ida. Na 12, yabda'u qiyamul layli min ba'di salatil isha ila tulu'il fajri. Lokacin qiyamul layli yana faruwa ne tun daga lokacin da aka yi sallar isha'i. Shi yasa in ka san kana da rauni, sanda aka yi sallar isha'i ka daure ko raka'a biyu ko raka'a huɗu ka yi kafin ka tafi gida. Duk da dai ni na ga musifa, wato ni na ma kasa gane ma inda mutane ma duk matsalan nan yau irin ta ɗaya. Lokacin da muka yi tafiyan nan mun je wani masallaci, babban masallacin Juma'a, nan muka fara karatu ranar Juma'a, muka je muka yi karatu, aka gama. To kun dai san ni, aka zo ga kayan aiki, su so su ce mala awa ɗaya fa za ka yi. Ni na kallon su san ni awa ɗaya ba ta yi man kaɗan ba. Sai ce awa ɗaya, wai za a yi awa ɗaya? Ya ce awa ɗaya. Aka je gidan rediyo suka ce za mu yi har awa 2, suka ma rage suka ce awa 2 ya yi yawa, awa 1 da rabi. Na ce oh dai Allah dai ya hore mana abin da za mu hodi. Aka je na cinye awa 1 da rabi, ana neman kabe kabe, aka ce ai tambayoyi, na ce suka ji tambayoyi da yawa, suka ce yanzu dai za a iya dawowa gobe ai awa 2. Na ce yadda kuka ce awa 2, ina a mun ɗauki kayan aiki mun tafi da su, littafi ba muka tafi da su, littafi muka tafi da su kaya guda, ko ne na buɗo in ciro kawai ciki ya isa ma. Muka je masallacin nan ko muka fara, na fara zuba, ashe ladan ya gaji, ladan ya yi ta fushi, ya yi ta fushi, daga ladan yana ta fushi, ya taso tsaye ya ce kun dai gaba ko? Da ce ba ni abu na ba ni ma, na ce ai ko ɗaya ban sa a jiki na ba, ga su nan jiki yayin shi. Aka yi sallah kuma ga kunne na, ya ce shi yanzu bai Bai ba san yadda zai ba wai in ya je gida. An daɗe, shi bai taɓa daɗe haka ba a masallaci, yau bai san yadda zai ba. Ya yi ta magana, ya yi ta gunguni, har wani kusa da ni ya ji, ya ce, "Ladan, ko dai mu zo mu raka ka gida ne mu ce kana masallaci, don na ga gungunin da kake yayi." Ya ce, "Kawai kawo mutum, karatu ƙarasa shi ake, ba a bari gobe a ƙara." Wala zari. Ya ce, "To karatu da ƙariya ne, ba a bari gobe a ƙara." Kawai shi wai bai san yadda zai faɗi wa matar shi ba in ya je gida, wai shi bai san abin da zai ce matar shi ba in ya je gida wannan daɗewa da ya. Aka ce, "To ko dai a zo a raka ka ne gidan, a je a gaya matarka kana masallaci." Ya fita dai ta faɗa, oho. Da gaji. Ni matan nan na rasa yadda muka ɗauke su, ko dai mu bayi dai, ko wai matan nan dai su suka auro mu. Wai har mutum a masallaci wai yana tsoro, wai kana gaban Allah, wai kana tsoron matarka da ka auro, wai kana tsoron wai ka je gida baka san abin da za ka gaya mata ba. To ke kika kawo ni? Ai ni ina ce mahaifiyan mutum ne zai ji tsoro, ta shi ta ma ta neme, watakila tana da wata buƙata bai nan ya damu akan cewa watakila maman shi ta neme shi akwai wata buƙatar da sai shi ke mata, kuma gashi yau bai nan hankalin ta. Tunda su iyaye an gaya mana na a littattafan tarbiyya, mahaifiyan mutum ko bata faɗi cewa an ɓata mata rai ba, in dai ta ranta ya ɓaci a cikin rai ta yi shiru, to shi ya fi ma masifa wurinka. Gara ma ta gaya ma ka tuba, ka nemi ta yafe ma, amma in ta yi shiru, to ta kulle ma masifa a cikin rai. Haka kuma in kai mata abin da ta ji daɗi, ko bata ce komi ba, ko bata ce kaddara kai mata ta ji daɗi ta yi murna, bata ce komi ba, wannan murnan da ta yi ta isa wurin Allah. To kaga ita ce mutum zai ta damuwan kada ya zo ya ɓata mata rai, bai sani ba. Musamman masu kawaici, ana iya ba ta son wani abu ta ki faɗi. Shi yasa su ba ka shiru ka ce ba ka tambaye su. Ka riƙa tambayar ta ko akwai wata buƙata. Bayan ka yi iyayenka duk ka hararo abin da take buƙatar ka yi, daga nan kuma sai ka tambaye ta, "Amma ko dai akwai wani abu da kike so, me kike so ai maki?" Ka tuna lokacin da kake ɗan ƙarami, kwatance take yi da abin da kake so, sanda kai baka magana. Ta kwatanto ta nan, in ta ga damuwa ta kwatanta ko me ke damunka, ko rashin lafiya ne, ko ciki ke ciwo, ko kunne ke ciwo, ko yunwa kake ji, ko zafi yayi yawa, ko wani ƙwaro ke cizon ka, ko ta sa ma kaya cinnaka na ciki yana cizon ka. Ita dai za ta yi ta kwatance, tana neme neme, tana nemo, sai ta gano matsalar da ta dame ka. To yanzu tunda ita tana magana, me matsala ka tambaye ta? Ka yi iyayenka ka kyautata, sai kuma ka tambaye ta daga baya, "Mama, ko dai akwai wata damuwa ne, ko akwai wani abu?" Mun karanta nan magabata, wani in zai tafi, in ya je wajen maman shi ya dawo, to sai ya yi zazzaɓi, kuma sai ya yanta bayi, ko kuma ya yi wata sadaka babba. Aka tambaye shi, wai me yasa idan an ganka ka je wajen mamanka sai ka dawo kamar tsuntsu in an jiƙa shi da ruwan sama? Ya ce, tsoro nake yi kada na je wurin ta ko na yi mata wani abu da bata ji daɗi ba kuma ta gaya man ba. Kallo ya ƙura mata ido haka ba za su iya ba, sai dai su sunkuyar da kai, saboda kada ya ƙura mata ido bata ji daɗi ba. Har wani cewa ya kai in ka je wurinta ko abu ta ɗauka ta baka, ta ce ga wannan na baka, ka amsa kai ta murna, Allah ya saka da alkhairi ma, kada ka ce bani da buƙata, domin za ta ji bata ji daɗi ba. In ta aje wani abu ta ce kai na aje mawaci, to ɗauki, in dai ba kashe ka zai baci kawai, ko baka jin daɗin shi, ko baka jin komi, ci dan ta ji daɗi. In ta baka abu, amshi dan ta ji daɗi, ko baka da buƙatar shi, kawai ka ansa, ka je ka aje shi kawai, kai ta ce mama ta baka, kawai saboda ta ji daɗi. Ta baka abu baka amsa ba, ba za ta ji daɗi ba. Ta dafa abu ta ce saboda kai ta dafa, ka ce ba za ka ci ba, za ta ji daɗi? Za ta ji daɗi ba. Wannan abun a wurin Allah laifi ne babba. To yaya sauran abubuwa? To dai wannan shine abun nan ɗin. Me ya kawo mu ma nan? Kai, yabda'u qiyamul layli, nan farkon daren nan, to ka san kana da rauni, ba sai ka samu kai sallah ko raka'a biyu ba bayan an yi isha'i, ila tulu'il fajri. Was salatu mashru'atun fi awwalihi wa awsatihi wa akhirihi. Haka nan sallar dare, ita ka samu kai tun farkon daren, kaga daga bayan isha'i kenan. Ka samu in an jima an daɗe, ka zo ba kwanta da wuri ba ka yi. Ka samu a ƙarshen dare ka yi, duk kowace ka samu, ko ka riƙa juyawa, wata ran kai farkon dare, wata ran kai tsakiya, wata ran kai ƙarshen dare, gwargwadon da kake jin nishaɗi. Wa afdalu awqatihi, amma mafifita, waɗannan duk za a iya yi, amma lokacin da shine mafifici shine ath-thuluthul akhir, shine sulusin ƙarshe na dare. A kai ka tashi wajen ƙarfe 3 ko 4 ko wajen abin nan, kana cikin thuluthul akhir, kai ta yi abin da ya sauƙaƙa, kai ko 5 ka tashi.
Ka dai samu ka samu raka'a biyun nan karanci, ko ka samu shafa'i da wuturi. Mahimmanci yake da shi yin wannan shafa'i da wuturin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa ya tausaya mana, ya fitan mana da duk hanyar da za mu bi ta, malamin Allah ya taimake mu za mu tsira. Kadiba, ana maganan ka karanta aya 3. Jiya aka ce wanda ya karanta aya 10 cikin dare, to ba za a sa shi daga cikin shagalallu ba. Wanda ya 100 shi za a sa shi cikin qanitin. Wanda ya yi 1000 za a sa cikin muqantarin. To yanzu idan kai shafa'i da wutiri kadai, aya nawa ka karanta? Da kayi sabbi, aya nawa ka karanta? Kayi sabbi, kayi qul ya ayyuhal kafirun, kayi qul huwallahu, ka zo kai ɗaya, kai falaki da nasi, nan kadai ayoyi nawa ka samu? Shafa'i da wuturi kawai in kai su da daddare, ka hada fiye da waɗancan 10 ma da ake magana. Kuma sannan ga alkhairin da ke cikinsu, ga ladar da ke cikinsu, har aka ce wanda bai yin shafa'i da wuturi ma bai ma da mutunci da za a iya ganin sa, har in ma an zo wata hudda da shi ka samu ka ce ba za ka yi da shi ba, ka yi daidai. Ta ma shafa'i da wuturin nan malam ba a yi. Da kwanaki na ce mata ba sa yi, suka ce mata na yi fa malam, maza ne ba sa yi. Na ce kai, haba, sai ga maza suna buguwa suna wallahi malam mu ne ba ma yi, matan nan sun yi gaskiya ba ma yi. Wani ya ce shi bai ma taɓa yi ba, ba yi, ba yi. Na malam Bakar, ban ji ba. Na haɗa duka ko da shafa'i da sabbi da aka karanta da shafa'i da waɗannan, ku ji ayoyi 30, ka linka goman har sau biyu, aya 30. Tama shaidan ya riƙe mutum malam, ya hana komi. Duk ɗayan na mutum zai tashi, wani ma ya ce ma an tashi ma ya samu, ma ya samu sallah, ya samu, ya ma samu, ya yi sallah ma ya yi ƙoƙari. Na ayoyin ko to dai kada a yi saɓani ba, ƙur'anin na nan ba, kowa ya duba mana, a shi kenan ba. Oho, a lissafa ka zo nan na ita kaɗai 19. To ba za su kai 40 ba. 11. To nawa kenan aka haɗa? Shine 40 a wani lissafi? To 40. Oho, kada dai a yi saɓani, kai dai kai shafa'i da wutirin. Kuma ayoyi ai 40 ne ko? Ba ka sa Fatiha ba? Banda ma Fatiha wajen 50 kenan. To kuma balle za a maimaita ta. Malam, ka kusa 100 ma in ka tashi ka tage kai ta yi, kai ta yi, tunda Fatiha kaɗai ka yi bakwai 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 so uku, 21 kenan. To ita kaɗai, to aga bakwai bakwai so 23. To kaji kun dai dage sai kun lissafa ayoyi. To alhamdulillah, an yi kyau, an kyauta haka din ma. To yanzu wannan kaɗai in kai auna ka ga abin da ka samu. Kai kuma gashi an ce aya 3 in ka karanta za a baka kaman jifa-jifan nan manya-manyan jif da aka zo. Alan Guburo jiya shi masu kuɗi ma ya ce dubu hamsin hamsin, miliyan hamsin hamsin so biyar so uku. A ba na a ba shidan ma kawai wai a huta karanci, ai ba dole sai mun haɗu kuɗin su daidai ba. Hamsin hamsin so uku. Aka ce kawai ka karanta aya 3, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, yanzu ɗayan ku yana son ya je ya tarar da thalatha khalifatin a gidan shi, kawai an aje masa a gida. Suka ce wane ne ko bai son wannan? Aka ce khalifat shine a wannan lokacin ɗirka ɗirkan raƙuma masu ciki, an aje mutum guda uku. Makwatanta su da yanzu kaman jib jib guda uku aje ma a ƙofar gida. Aka ce akwai wanda bai son wannan? Suka ce suna so. Aka ce to in ka karanta aya 3 cikin dare ka samu wannan. To yanzu wannan ka zo ka karanta ayoyi in ma ba saɓani 60 misali. Kuma shafa'i da wuturin nan gashi nan, gashi can wurin Imamu Shafi'i ya ce wa zai sai gida a Firdausi bi raka'atin fi zilamil laili ya haiha, da raka'a ɗaya wadda mutum ya raya cikin dare, wuturi shi kaɗai kenan. To kai ka yi shafa'i da wuturi. Raka'a biyu ranar lahira ta fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Da mutum shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya, in ya riga ya shiga makabarta aka ce ya bada shi saboda a bashi dama ya zo ya raka'a sallah raka'a biyu, wallahi zai bada wannan abin saboda ya dawo ya raka'a biyu. Amma yanzu muna da dama mun ki. Saboda haka wannan shine abin da zai yi. Wa afdalu awqatihi athul fa huwa waqtun nuzul ilahi, domin wancan lokacin thuluthul akhir shine lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake sauka sama ta duniya, saukar da ta dace da shi. Fa fil hadith, ya zo cikin hadithi, aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil layl al-akhir.
Mafi kusancin lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi kusa da bawansa shine lokacin a tsakar dare na ƙarshen nan, wato thuluthul akhir. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'a fakun. Dan haka duk wanda zai iya ya kasance yana ambaton Allah a daidai wannan lokaci, to in za ka iya, fakun, ka kasance a wannan lokacin da aka fi so. Wa fil hadith: ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam. Mafificin sallah, mafi soyuwar sallah a wurin Allah shine sallan Dawud. Wa ahabbu siyam ila Allah siyamu Dawud. Mafificin azumi a wurin Allah shine azumin Dawud. Wa kana yanamu nisfal layli, shi ya kasance yana bacci rabin dare, wa yaqumu thuluthahu, sai ya tashi a thuluthin dare. Wa yanamu sudusahu, yayi bacci a can ƙarshe kuma in yayi yakan kishin gida. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma idan ya qiyamul laili ya gama, ya zo ya raka'atul fajr, yana kishin gida haka gefen daman shi dan kaɗan, sannan ya tashi. To sai dai malaman fiqh suka ce kai in ka san in ka kishin gidan, kai ba liman ba ne, ba wanda zai ga shiru ya fito da kai. In ba ya sa baka kishin gida kai shiru ya kaji sai dai rana ta huɗu. To kada kai ko kai dan kaɗan wanda ba zai ɗauke ma lokaci aka yi bacci ba. Wa yasumu yawman wa yuftiru yawman, yakan yi azumi kwana ɗaya sai ya ci abinci kwana ɗaya, ya kwana ɗaya ya tsallake kwana ɗaya. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul laylil akhir. Wato manzon Allah ya ba da labari cewa Allah tabaraka wa ta'ala yakan sauka zuwa ga sama'ud duniya, sama ta duniya, hina yabqa thuluthul laylil akhir, lokacin da sulusin dare na ƙarshen nan ya rage, wato amma saukar da ta dace da shi. Yaqulu: man yad'uni fa astajiba lahu, yana cewa wane ne zai roƙe ni, ni kuma in amsa masa. Roƙo, kusan ranar nan na yi magana cewa mu riƙa cewa muna roƙon Allah, mu daina cewa gaya ma Allah kaza, wannan su'ul adab ne. Wa zai roƙe ni, ni kuma in bashi? Man yas'aluni fa utiya, wa zai roƙe ni? Kun gani, bai cewa zai gaya min wani abu ba. Man yas'aluni, wane ne yake da wani abu da zai tambaya a bashi, ni kuma in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfira lahu, wane ne ke neman gafara, ni kuma in gafarta mai? Haba jama'a, a ce yanzu a daidai wannan lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ke magana abu ukun nan, a ce mutum ko ɗaya shi bai tashi ya nema ba. Wane ne zai roƙi wani abu da yake so a amsa masa? Wake da buƙata a biya masa? Wake neman gafara kuma a gafarta masa? Sai mutane duk su yin wannan, kuma mutum sai dawo daga rana ya riƙa gaya mutane ya ce wai yana da matsala. Kana da matsala, ni zan iya ma, ni ma ta kai da nike, ni ma na iya ruwa ne balle in yi nutso. Sau da haka kowa ya dage ya bi ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da mu daga kowace irin damuwa da za mu yadda mu gane. Laisa liqiyamil layli adadu raka'atin mahduda. Sannan lokacin da zaka yi sallar dare ba ta da wani raka'o'i da za a ce dole iya nan zaka yi. In kai wancan, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, yayi. In kai iyaka inda kaɗan ka yi. Faman sha'a atala aw qassara, wanda ya so ya tsawaita ko ya yi takaitatta. Lakin al-iqtisara ala 11 raka'atin afdal, sai dai tsayawa a raka'a 11 shi yafi. In ka tsaya 11, kai 11 ya isa. Li'annahu fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine mafi aikin da aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Duk da Salihul Uthaymin a cikin sharhin Muwatta cewa yayi da suka ruwaito hadisin cewa aka yi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ma kana, ya ce duk abin da ya zo da kana ya nuna ba haka, yana nufin wani lokaci haka yake, to wani lokaci ba haka ba. Sannan kuma a ka'ida ta usulul wannan ake usul na fiqhu, cewa aka yi akan gabatar da maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan aikin shi, saboda idan aiki ne yakan takaita dan kai ya tsananta ma mutane. To amma wani ya zo ya tambaye shi, gashi nan, fa fil hadith: salatul laili mathna mathna, ya ce sallan dare biyu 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 biyu, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Fa idza khashiya ahadukum ay asubha salla raka'atan wahidan tutiru lahu ma qad salla. Idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai fito, asuba ta ƙare kenan, yayi ta sallah biyu yana sallamewa, biyu yana sallamewa, sai ga ya daɗe, yanzu alfijir zai fito, to daga nan sai ya wuturi na ƙarshe, ya zama shine wuturinsa. To kaga nan an iyakance. To kuma wani an ce ya tambaye shi, ya ce ya zai sallar dare, ya ce raka'a biyu biyu ne, kai sallah biyu ka sallame, kai sallah biyu ka sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, to kai wuturi daga nan.
Wannan ya nuna nan ne yasa aka samu saɓani. Wasu suka ce bata da iyaka, iya inda kake iya yi. Wasu kuma suka ce a'a, abin da dai aka gani wurin shi bai wuce 11. To in ka tsaya nan ma yayi, ba dai kayi sallan ba, kai da aka ce ba ko uku kai. Wa an ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha qalat ma kana, kaga wannan shine na abu nan shi, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi Ramadan ay wala fi ghairihi ala ihda asharata rak'atan. Banzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba a cikin Ramadan ko ba cikin Ramadan ba, bai kasance ba yana karawa akan raka'a 11. Wannan yasa wasu suka tafi akan cewa raka'a 11 za a tsaya. Mun dai sani magabata bayan Allah can an ruwaito wasu sun yi 11, wasu sun yi 23, wasu har sun yi 36 ma, wasu ma sun wuce har da 40 ta an samu wasu sun yi. Sau da haka mutum yana jin ƙarfi ko yana jin nishaɗi ko yana jin abin nan, abin da dai kawai mu muke so mutane su gane akwai can akwai nan. Masu yin izgili su daina, domin wani lokaci wani zai ga wani ya yi raka 23 sai ya ce ya yi aikin banza. To kai ne mai karɓa ko kai ne mai biya? Na ruwanka. Kai ka tsaya 11 ka, shi kuma ya ga wancan karantarwa ya bi can ya yi 20 da kaza, ya bi abun nan ɗinsa. Kowa fata Allah ya karɓa kawai, to gwadon halin mutum da yake yi. Akwai sahabban da suka riƙa yin nafila ma ta ban mamaki. Ummul mu'minina an ganta in ta zo sallar duha ta yi tsaye kam, ta dinga sallah, ta dinga sallah har sai an kusa azhar tana ta sallar nan. Haka nan wannan Abu Talha, abun nan ba wannan nake so in ce, sun zo sun yi ta yaƙi lokacin manzon Allah, ya ce ita ta ce hidiman manzon Allah ke ɗauke mata hankali, saboda haka bata samu yin nafilfili ba, shi yasa yanzu da baya nan take yi, take na azumi, take ta ba ta cin abinci ma, tana ta azumi. Aka tambaye ta me yasa, ta ce saboda lokacin annabi bata samu yin azumi da nafilfili ba saboda yi masa hidima, kada ya buƙaci wani abu ita kuma tana azumi ko ba abin nan ba. Shi kuma wancan aka tambaye shi me yasa yanzu yake ta sallar nafila yake ta ce yanzu ƙarfi na ya kare ba ni iya faɗa, da can faɗa muka yi ta yi mu mai nafilfili ba, ba mu da kaso da yawa a nafila, saboda haka yanzu shi zan iya yi, yanzu da ko faɗa muke yi, mafaɗata ne na bin ma'anar kalima, to yanzu ƙarfi ya ƙare, ya ce to abin da za mu iya yanzu nafila ta azumi ko ta nafilar sallah. To kowa shi zai auna kan shi ya gani menene kake da shi, kayi sakaki baka da kaso mai yawa kai, sai ka auna kai ta yi. Ya fito? Na 14, alal muslimi an yanwiya inda naumihi qiyamal layli. Wato ya zama dole, yana da mahimmanci musulmi ko musulma lokacin da duk mutum zai kwanta bacci to ya kwanta da niyan yana so ya tashi da daddare ya sallah, niyatan jazimatan, niyya ta gaske kuma. Wa yanwi bi naumihi at-taqawwi, sannan sai yayi niyya lokacin da zai kwanta wannan baccin zai yi amfani da shi ne dan ƙarfafa ma ya samu ƙarfin gwiwa dan saboda ya samu ya qiyamul laili. Ya fito ko? Kaga ashe yana da gayatu ahammiya mutum ya zama yayi wannan. Wasu wurin suka ce idan mutum yayi niyyan kwanciya zai kwanta bacci, yayi niyyan zai qiyamul laili, sannan ya karanta ƙarshen ayoyin suratul kahfi, biznillahi Allah tabaraka wa ta'ala zai tada shi. Don haka sai ka karanta ƙarshen, kayi niyya ka karanta wancan ƙarshen ayoyin kai, in ko baka tashi ba to za baka lada babba ta niyyan wannan abin da kai. Amma mutum kawai niyyan dama shi ya kwanta sai dai in an gan shi, wannan kuskure ne. Mutum yayi niyya a wannan cewa yayi niyya at-taqawi ala ta'ati Allah ta'ala liyanala thawaban nawmi wal qiyam, saboda mutum ya samu ladar baccinsa da kuma ladar tsayuwar da yayi shi ma. Fa fil hadith, ya zo cikin hadisi ya ce ma min imri'in takunu lahu salatun bilailin babu faghalabahu alaiha nawmun illa kataba Allahu lahu ajra salatihi wa kana nawmuhu sadaqatan alaihi. Duba wannan kyauta, babu wani mumini ko mumina wanda babu wani mutum wanda zai kwanta bacci kuma akwai wata sallah da yake yi da daddare, ya saba kullun ya tashi ya sallah, ya saba kullun ya tashi ko da raka biyu ne, ko kin saba kullun ki tashi ki sallah ko da raka biyu ne, fa ghalabahu alaiha nawm, sai bacci ya rinjaye mutum yau bai yi ba. Ba wanda zai yi wannan ya zama yana da wannan niyan, yana da wannan, illa kataballahu lahu ajra salatihi, face Allah ya rubuta masa ladan wannan sallan, wannan sallan nan da bai samu ba yayi, to Allah zai rubuta mai ladansa. Wa kana nawmuhu sadaqatan alai, sai zama baccinsa kuma sadaka ne gare shi, kawai an bar shi kyauta ya lafiya lau, garabasa kenan, babban garabasa. Na'am, na'am, kace mi? Eh, yayi ga ma nan daga tun daga nan ma aka ce.
Ko baka tafi gida ka ci abinci ma, in ka ga in ka je gida watakila wani abu zai shagaltar da kai, sai ka ce in an yi isha'i ba za ka tafi gida ba, bari ka yi raka'a huɗu kafin ka tafi gida. Da ka je gida sai kai baccinka, watakila sai bayan kuma can ƙarshen dare shi ma sai ka tashi, kaga da kai hudun nan ai baka yi shafa'i da wuturi ba. Sai ka auna kaga za ka samu daman yin raka'a biyar ko biyar ba za su samu ba kafin alfijir ya fito, sai kaga uku ne za su samu, sai kai uku shafa'i da wuturinka, ga hudunka nan na farko, ga kuma wancan, kuma wannan qiyamul laili, wancan kuma tahajjud. Ya ka gani? Tunda jiya mun yi magana cewa ita qiyamul laili ita ce sallar da ake yi kafin a yi bacci ko? Ita ko abin da aka ce tahajjud, ita ko wadda bayan ka riga ka kwanta bacci sai ka farka. To duk ka hada duka, ba ka samu qiyamul laili da tahajjud ba kenan? Kaga da an samu. In kuma ka auna, ka auna, kaga lokacin da ka tashi ba ma zai yi a shafa'i da wuturi ba, wuturi kawai za a yi, sai kai wuturin shi kadai. Kai ko wajen karatun za a karanta qul huwallahu, za a karanta falaki, za a karanta nasi, kaga duk ba zai yiwu ba, sai ka ce abin da za a yi bari kawai kai qul huwallahu kawai a raka ɗayan shikenan, ka samu dai wuturin nan kafin alfijir ya fito. Me muka ce a ce in an yi wuturi, in kai wannan wuturin yanzu, tasbihin farko da za ka yi, wanda za a ce ka samu tasbihi, ka samu wancan tasbihin, ka yi wuturi ga shi a takaitaccen lokaci, kuma kana so ka cusa da tasbihi mai sauri wanda za ka samu a daidai wannan lokacin kafin alfijir ya fito. Me za a ce, Alan Guburo? Tasbihin? To yi muji. Yi wanda kake in kai wuturi nike so, kaji zai ban wayo shekaru kaga. Ai ban ce sai ka rantse ba. A'a, yanzu nan fa'idan ni so nike sai ka gaya mana, in kai shafa'i da wuturi ka ce ka gama wuturi ka ce assalamu alaikum. Kana ji na? Ai baka saurare ni ba tukun. Oh, ka gama dai tafiya ka, ka gama gudun ka, ka dawo ka tsaya. Eh, ka daga murya ka ko? To ka ce yanzu ka ce yanzu yau in kai wuturi, ka gama wuturi ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba ka gama wuturi kenan ba? To me aka ce ka ce bayan nan daga nan, shi nake so in ji. Lamun? Malam Sani, bari ko ba Malam Sani ya gaya ba. Malam Sani, me muka ce a ce? Ala guburo, tsaya ka ji, wataƙila ba ka da, ka tsaya ka ji da ce, ko sai mun yi faɗa ne tukunna da ko saba Fulatani, kada wannan ba Fulatanin ka ce shi bai ba faɗa. Cewa kai idan kai wutiri, sanda ka sallame, to ka bari a faɗi ma wasu wanda ban sani ba, duk da kai duk ka sani, shiru, ya yi zaka da. Ci aka idan ka sallame daga wuturi, kana sallamewa sai ka ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus so biyu, subhanal malikil quddus, shine aka ce ka daga sauti, wanda watakila wanda ba su ji ba ma a lokacin sai su tashi. Subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh. To shine tasbihin bayan wuturi. In ka samu wuturi kafin alfijir ya fito, ka samu wannan tasbihin ka cusa shi a ciki, to tasbihan duk da ake so ka samu, ka samu da dalilin wannan, saboda ka tashi a ƙurarren lokaci. In ko za ka ƙara yin wasu bayan nan, kaga akwai lokaci, kai ta ƙara, kai ta ƙara, kai ta ƙara, fa biha wa ni'ma. Dan lokacin tasbihi ake so ka yi. In lokaci da yawa ka samu ka haɗa, ka karanta Ƙur'ani, ka yi wasu surori, ka yi wasu abu, ka dai ƙarasa da tasbihin nan. Lokacin da alfijir zai fito, cewa suka yi ma an fi so ka aje karatun Ƙur'anin, ka aje komi kawai kai ta tasbihin nan har alfijir ya fi so ya same ka. To shine wannan, ka fara da wannan. An ma ka tuna, an tuna ma yanzu an ƙara gaya ba abin da ka sanin an ƙara tabbatar ba da shi. Ba shi ke nan ba. Kaga kuma wanda shi bai ji ba ai ya ji. Mu tafi ina ne? Yusannu liman qama minan nawmi lis-salati bil-layl, an sunnanta ma wanda duk ya tashi sallah da daddare. Wannan wani babban sirri ne shi kuma na sallan dare. Ana so wanda ya tashi da daddare da zai sallah, farko an yamsaha nauma min wajhihi, ya shafe baccin nan daga fuskarsa. Wasu malamai suka ce ai haka, ai haka yana daga cikin abin da zai hana mutum, ya sa mutum ya ƙara farkawa daga bacci. Sai suka ce amma wasu Sai suka ce yadda za a yi ka share baccin nan daga fuskarka shine farko an yaqra al-azkar al-istiqadh min an-nawm, ka karanta azkar na tashi daga baccin. Wannan su ne namba na ɗaya, shine ma wanda ya fi zuwa da nasi. Da haka mutum ya fara karanta wannan azkar ɗin na ya tashi daga bacci, to yana daga cikin abin da zai taimaki mutum ya farka abin nan ɗin shi na farko kenan. Mun faɗi waɗannan azkar, su kuma suna da yawa. Wannan alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, idan mutum yayi wannan ya abun nan ba. Ko kuma can baya da muka karanta cewa alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Dan mutum ya faɗi wannan, aka ce ma lokacin a wannan yini yanzu da ka buɗe da wannan karatun, duk inda ka je ka faɗi ka mutu kawai ba matsala. Ko kuma abun nan ba, alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idhni, mutum ya tsaya nan. Waɗannan suna daga cikin azkar. Ko kuma karatu, mutum ya karanta wancan kamar yadda gashi nan za ku gani. Na biyu, wa an ya tasawwaka, mutum ya asuwaki lokacin nan, ko kai brush, ka yi abin da zai hana ka bacci. Shi yasa wasu in suna so su kowa bacci sai su ƙi brush, su je masallaci ka ji dam, duk wanda ya tsaya kusa da kai ka ji dam. Me yasa baya brush? Ya ce wai shi in yayi brush ko dai ya fara jin yunwa, ko kuma daga nan ba zai iya komawa bacci ba. To in ka kasa komawa bacci sai mi daga nan? Ba sai aiki ba. Kuma in zaka ji yunwa to nemi a kuli kuli ka aje mana kusa da kai, kai aiki inda ka za ka aje kuli kuli a daki kawai. Ka za ka ji tun da ka yi brush ka ji yunwa ba sai ka ɗauki kuli a ji ƙwarau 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 ba. Kuma wannan shine ma musamman waɗanda shekarunsu ya tafi sosai. Idan ka tafi sallah asuban nan ka je ka dawo, ko za ka ƙara koma ka kwanta, ɗan nemi wani abu ka ɗan jefa sannan ka kwanta. In ko ba haka nan ba za ka rakwakwabe sosai, za ka kai da matashi ba ɗaya ba ne. Ka kai shekarun ka sun fara yawa, ka dawo masallaci ko suna bacci suna ƙin abun nan ba, ya kamata ma su sani. Amma ina, abun sai dai hankali kawai. Amma kai ba sai ka riƙa nemo wani abu ba, ka riƙa so wani abu kana ja ɗakin ka. In ka ga lokacin sallah asuban nan ka dawo, ko an yi banza da kai ka samu, balle in tana fushi. A to in tana fushi, ina tana fushi, Allah dai kyauta. Samu dan wani abu ka aje, kana dawa masallaci, musamman ma dabino. Ka samu dabino ka dawo daga masallacin ka, ko da ruwa ne, ka ci dabinon ka guda bakwai, sai ka ci, sai ka gurbi ruwa, sai ka dan kishin gida. Daga nan kana so ka ƙara kwanciya, yafi akan ka kwanta haka nan. Kuma mun karanta a hadisi, duk mutumin da zai riƙa cin dabino guda bakwai kafin ya karya, to sihiri ba zai kama shi ba bi idinillah. San mu duk wani masifar da wani zai yi ba za ta kama shi ba a wannan yini. Wannan malamai sun yi ta. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce dabino, wasu suka ce dabino sai ya zama ajuwa, wasu Ibnul Qayyim ya ce ba wanda ko ba ajuwa ba ne, in dai zaka samu dabino, ya ce domin Annabi ba zai faɗi abu ba ya zama na sai wasu za su samu wasu ba za su samu ba. A ce ma ko da yaushe sai ka ci ajuwa, ina zaka samu kai da babun nan ba. Shi kuma ajuwan nan ma wasu malaman a can ta suka yi su ba sa ma cin shi sai dan maganin da aka ce yana yi, saboda can wurin sai dai su ci dan magani ko kuma su ba awakinsu ko su ba shanunsu. Saboda haka mu ne za mu je Saudiya mu ta dakon shi, mu ta shan wahala. Je ina ya ce wala wala ya ya kira ni ya ce wala zo zo ka ji wani abu zo, ya ce kaga ajuwan da kuke zuwa ta ku ta fawa a Uhudu ku ta daukowa, kaga wani ya ce su ba ruwansu da ajuwa kawai su abun lalle kuma kuna ci. Eh to ala ayi ta halin mu magani ne wurin mu kawai mu ta ci, amma dai kam abun nan ne. To dai ka ci dabino kawai, mutum ya nemi dabino ya riƙa ajewa a gida. Wannan yanzu mutum nawa ne ke da dabino a gida? Eh, ku daga hannun gani. Kaga yan kaɗan ne ko? To wani wurin cewa aka yi duk wanda bai da dabino a gida fakiri ne. Wanda za zo gidan shi a tarar da ba shi da dabino to fakiri ne, wallah wallah talaka ne, a taimake shi kawai. Eh, wala zari, kana da dabino a gida? A sha a gani. Ala gobro kaifa ba dabino? To ka riƙa saye kai, musamman kai da shekarunka. Kullum kana yi, kama yau ya kare za ka saya sai kuma ka bari sai gobe. To ka riƙa so daidai wanda za ka iya ci da kai. Ala gobro kenan. Ai ai daidai. Ai ko ba komi.
Wa an yaqra al-ayati allati fi akhir Ali Imran, sannan mutum ya karanta ayoyin da suke cikin Ali Imran, mutum ya karanta su. Kaga yanzu abu nawa aka faɗi? Wannan su ne na shari'a, mu ƙyale wancan. Na farko, ka karanta azkar na tashi daga bacci. Na biyu, kai asuwaki. Na uku, ka karanta ayoyin nan na ƙarshen Ali, wannan Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, har zuwa ƙarshen ayoyin. Wa wannan har la ayatin li ulil albab ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Waɗannan in ka karanta su ka tashi daga bacci, to ka yi maganin abin da zai hana ka ƙara jin bacci. Kuma ba mu gama su ba wannan matakai. Nan ba na ɗaya, ka shafe abin nan baka karanta azkar na istiqaz. Na biyu, kai asuwaki. Na uku, ka karanta waɗannan ayoyin. Sannan bayan haka nan, na biyar, wa an yastaftiha salatahu bi raka'atayn khafi yaftatiha ko wa an yaftatiha salatahu bi raka'atayn khafifatayn. Kun san wannan lokacin da muka karanta shi kanshi wannan na goge na matsayi dan in kuka tuna lokacin da muka karanta wancan littafin Marakatu Shaitan ma Banil Insan, a lokacin ne ya magana. To sai kuma ya ce akwai saɓani wajen malamai. Wasu sun ce idan ka tashi za ka riƙa yin raka'o'i, in za ka fara sallah da daddare, to sai ka fara da raka'o'i yan takaitattu gajajjera wanda zai kori shi. Kaga da gaba ɗaya ka kwance da mu an ce shaiɗan ne mutum kulli uku ne lokacin da ya kwanta bacci. Kulli na farko, in ka tashi ka kwance shi da ambaton Allah nan da kai. Kulli na biyu, da ka karanta waɗannan abun nan kai alwala. Kulli na uku, da kai sallah raka'a biyu. To sai suka ce kai sallah raka'a biyun takaitattu na farko shi yafi akan ka fara da dogaye, dan shaidan ɗin nan bai rabu da kai ba wannan kullin. To in kai raka'o'i biyu masu sauƙi, sannan daga nan sai ka tashi raka'o'i na wanda zaka fara, in ma zaka yi dogaye sai ka fara dogaye. To shi Sheikh Wahid Abdulsalam Bali a wancan littafin sai ya ce duk da wasu malamai sun yi magana akan ingancin hadisin, akan maganan cewa ko ya inganta cewa a fara da gajejjeren, ya ce to kaddara ma dai bai yi ba, mutum ya yi tsaka-tsaki kawai shikenan ya tara ko'ina. To wannan kuma in ka ɗauka ka ce to misali ka tashi za ka yi sallar raka'a biyu, sai ka ce to yanzu bari ka karanta Ayatul Kursiyu da Amanar Rasul. Wataƙila dama ba karanta su ba kafin ka kwanta bacci, to yanzu ka karanta su, ba ka ƙara samun 10 da 20 ba. To sai ka yi wannan, sannan sai ka fara raka'o'in da za ka yi dogaye. Thumma yusalli ba'dahuma ma sha. Bayan ka yi raka'o'i biyu masu sauƙi, sai ka yi abin da ka so kuma. Yusallimu min kulli raka'ataini, mutum ya riƙa yin sallama daga kowane raka'o'i biyu. Wannan shine abu na nawa masu hana bacci? Na shida. Wa yaktumu salatahu bil wutri, sai mutum ya kulle sallar shi da wutiri na ƙarshen kenan. Wal wutru akhirul layli afdal, mutum yayi wutiri a ƙarshen dare shine abin da yafi. Ya fito ko? To sai a riƙe waɗannan abun. Na 16, tulul qiyami afdal min tatwilur ruku'i was sujudi wa takthirur raka'ati inda ba'd al ulama. Wasu malamai su sun ce tsawon tsayuwa, mutum ya daɗe a tsaye, ya fi akan ya daɗe yana ruku'u, ya fi akan ya daɗe a wajen sujada. Wa takthirur raka'ati, ko kuma yin raka'o'i da yawa. Misali zaka iya yin, ka ce misali zaka yi raka'a 10, ka ce to bari ka yi daga Alamtara Kaifa zuwa ƙasa. Wanda ya tashi ya ce shi ko bari ya raka'a biyu amma dogaye, ya ɗauki Bakara ya ta karatu, ya ta karatu, sai da ya gama su a cikin raka'a biyun nan. Wasu malaman na ganin ya fi ka saboda tsayuwa aka so, shi yasa ma sunanta qiyamul laili. Saboda haka wannan tsayuwar, mutum ya tsaya kawai yana tsaye yana ta karatun Qur'anin nan, wasu malaman na ganin yafi. Wasu kuma suka ce a gwargwadon halin da ka samu kanka, radda kake jin nishadi zaka iya tsayuwa doguwa, to ka tsaya shi yafi. Radda baka jin nishadi, wataƙila in ka tsayi ma shaidan zai sa ka fara jin bacci ka kasa sallan, to ka yi gajajjeran, ka yawaita ruku'u, kana sujada, kana tasowa, kana wani aikin da zai hana ka jin baccin, to shi ma wannan yafi kuma wannan lokaci. Ya fito ko? Shine nan, shine wannan li hadith afdalus salati tulul qunuti. Mafificin sallah ita ce mutum ya tsaya ya tsare tsaye yana dadewa, shine alqunuti a nan. Wal muradu bil qunuti huna, abin da ake nufi da qunut a nan shine alqiyam, mutum ya daɗe tsaye, ya daɗe yana tsaye yana tai. Waqtara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, shi ko Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaba cewa anna tatwila salati qiyaman wa ruku'an wa sujudan. Yace shi ai tsawaita sallah gaba ɗayan, an ce ma tsawaita sallah shine kayi tsawon da kai daɗe kana tsaye, in ka zo wajen ruku'u ma ka daɗe, in ka zo wajen sujada ma ka daɗe, shine wannan afdalu min takthiriha qiyaman wa ruku'an wa sujudan, yafi akan a yawaita yinta.
A to ayi ta yin ruku'un ana tasowa, ayi ta yin sujada ana tsayuwa ana tasowa. Wa zakara anna jinsa sujudi afdalu min jinsil qiyam. Wani wurin kuma ya ce ai ɓangaren wani wurin a sujadan ma a daɗe yafi kuma wani lokaci akan a daɗe ana tsaye. Ala ayyati halin dai, halin da abun nan. Wala allar rajaha, malam ya ce wata ila dai abun da yafi shine anna hadha yaktalifu min shakhsin li akhar. Kun gani, ya bambanta ga wani mutum din da wani mutum, dan wani zai daɗe. Misalin mace, akwai lokacin da lafiyar talau za ta iya daɗewa tsaye, akwai lokacin da tana da juna biyu, to ya za a yi ta daɗe a tsaye? Ba za ta iya ba. Saboda haka wannan lokacin ta yi ma daga zaune in ta ga dama, amma dai ya zama tana nafila, sai ta yi ima ima. In ba ta iya dukawa ko ta yi sujada, sai ta yi ima'an, ta riƙa sunkuyawa kaɗan wajen ruku'u ta yi, kuma wajen sujada ta yi kaɗan. Ya fito ko? Falyusalli almuslimu hasba himmatihi ay wa nishatihi. Saboda haka musulmi dai ko musulma in za su yi sallah, kowa ya yi daidai gwargwadon wato wajen himmansa, daidai gwargwadon nishaɗinsa. Wa ma yakhsha'u wa yataladhdhu fihi, da abin da zai sa shi ya kankan da kai, ya riƙa jin tsoro kuma yana yi yana jin daɗi. Wa ma yaftahu Allahu lahu duna imlalin, da abin da Allah zai buɗo masa kuma ba tare da ƙosawa ba ya riƙa yi. Wa man atala alqiyama atala ruku'a was sujuda, wanda duk ya tsawaita tsayuwa, ya tsaye tsaye, to wajen ruku'u ma yayi dogo, wajen sujada ma yayi dogo. Wa man qassara fihima, wanda ko ya takaita bai yi da tsayuwa doguwa ba, to in ya zo ruku'u ma sai yayi kaɗan, in ya zo wajen sujada ma sai yayi kaɗan. Wa man nawwa bainal anwa' jami'an fa hasanun, wanda kuma ya riƙa yi yau yayi haka, gobe yayi haka, to wannan yayi kyau. Ya fito. Na 17, min adabi tilawatil qur'ani fi qiyamil layli, yana daga cikin ladubban karatun alqur'ani lokacin da mutum yake sallan daren nan, an yurattila alqur'an, mutum ya riƙa karatun qur'anin nan tartilan, daki daki. Fa yaqra'uhu mutarassilan mutamahhilan, mutum ya yi shi a sake daban-daban, yana bi sannu sannu kuma yana karanta ba tare da yana yamutsa su ba. Liyakuna a'awanu ala tadabburi wal fahmi, dan ya zama shi zai fi taimakon mutum wajen lura da abin da mutum yake karantawa da fahimtar me yake karantawa. Wa yura'i ahkamat tajwid, sannan kuma mutum ya lura da hukunce-hukuncen tajwidi sosai yana karatun dare, kada ya riƙa hada ayoyi ya ta sauri wai dan saboda ya sauka. Ba sauka aka fi so ba, ka karanta da ma'ana mai kyau kana fahimta, mutane na fahimta, ya fi kyau. Wal waqafu, mutum ya riƙa lura da wurin tsayawa yana tsayawa. Wal iftida, da inda ake fara magana ana tsayawa. Ma tasini sauti bil qur'an, sannan kuma mutum ya kwatanta sautin sai ya yi shi da kyau yana karatun qur'ani. Na jin ran nan muka yi magana cikin wancan minhaj, a wannan minhaj menene mamul aji salihin ko minhaj menene ma littafin nan, eh shi a ciki aka yi maganar ladabin karanta qur'anin nan. Kada mutum ya kakare cewa dole sai ya iya muryar wani, kai taka muryan ce zaka gyara, in kuma ka koyi ta wani ka iya shikenan. Amma wata rana zai zama maka takalluf, sai ya zama kana shan wahala, dan wani lokaci zaka mance sai a ji ka dawo taka, ce a sha eh kana nan ka makale murya kana ta yin ta wani malamin can, sai ka mance sai ta ƙwace ka ji ka dawo asalin yadda kake. Ce to ya aka koma haka? Ba ce ma ba a kallafa ma ba cewa dole sai ka yi muryan wani, kawai ka yi ka gyara muryar ka iya abin da za ka iya yi, ka yi haka wajen karatu alkur'ani. Ya fito ko? Wa yatawassatu bainal jahri wal israri fi tilawa, sannan lokacin da mutum yake karatu da daddare to ya tsaya tsaka-tsaki, gashi dai bai bayyana da yawa ba kuma bai ɓoye ba da yawa, kada ka yi da ƙarfi. Kamar yadda wani rana ya tambaye ni ya ce mutum ya iya yin karatun ƙur'ani yana tahajjud da ƙarfi saboda ya tada makwabtan shi? Amsa ita ce a'a, ba ce ba, ka yi iya gwargwadon hali. Kai kuma wajen asirtawa kada ka asirta ba ka ji ko kai ba ka ji, a kaɗan riƙa ji kaɗan. Wa alaikum salam.
Kuskure kenan muke da ake kenan wajen sa speaker nan da dare.
A sosai kuwa, wannan ai babban ma kuskure ne ma, biɗa ce ma a sa speaker a masallaci ai ta sa karatu, wannan ba daidai ba ne. Yanzu in ka lura yana kusa da kai, ai kai an hana ka naka yin aikin. Tuntuni wannan abin muka ce mutane a bari. Shi Wahid Abdulsalam Bali ma ya kawo cikin kurakuran da mutane ke a masallaci, sanya wannan karatun a speaker ko a microphone, sama mutane su ta daga murya ana ta yi, ba daidai ba ne. Lokacin da misali ka kaddara mace ɗanta ya ƙi bacci tana ta lallasa, sai da aka zo ƙarfe 4 ta samu yayi bacci, suna so ta saba ba ta ƙyale shi ta tashi sallah. Kuna kusa da masallaci ne suka sanyo karatu a speaker, ya tashi zanne ya ce mama a dawo kenan.
To daga nan ba za ta tsine ma wanda ya sa speaker nan ba. Ba daidai ba ne. Kuma wannan shi ya jawo Kiristoci su ma da ba sa yi, da muka riƙe haka sai suka riƙe mana su ma. Sai su zo su ma su sa nasu yi ta yi ta abin nan ba. Abin da shari'a ba ta samu ba kada mu yi. Ya fito ko? Ran nan na ji wani game da maganar masallaci. Ba na so a yi magana ne don kada ya hayaniya, amma da ya yi maganan da ya bai yi adalci ba. Ina ji yana tambayan wani malami, wai ya ji wani karatu a wani wuri, wai ana maganar yara a masallaci, wai ana magana, wai ya ji malamin, kuma na san ina ji shi, shi ma dama na san shi ba. Yana tambaya ne a masallaci, ya tambayi malamin, shi malamin ya bashi amsa. Wai wani malami yana cewa wai za a iya zuwa da yara ƙanana masallaci ko da za su yi fitsari su yi kashi. Ban taɓa jin malamin da zai ce a yi haka nan ba, ce a zo da yara masallaci su yi fitsari su yi kashi. Ko mu da muke magana a ce da yara, ba sai da muka riƙa cewa ma in ƙanana ne su tabbatar masu shi suna sa famfas, in ba su zo da shi ba su zauna a waje. Amma na je na tambayan wani malami, ya ce wani malami ya ji karatun shi yana cewa wai ai mu ba mu san yadda muke ake tarbiyyar yara ba. Ya kawo misali, ya jero kissan nan, wanda kissan nan ko da wani malamin ya taɓa ba da ta dai, ni ma na taɓa ba da ta. Na gaya maku nan sadda muke magana adabu masallaci, na ce wani ya taɓa zuwa yaran makaranta ya ɗauke su ya tafi da su excursion. Kun tuna ko? Na ce ya je da su wajen abin nan, aka je inda ake bauta, abin nan ya ga wata baiwa, abin nan mai coci ta zo ta tarbi yara, yara suka dinga murna. Ya dawo da su masallaci, ya shiga da su masallaci, mai aikin masallaci ya zo ya kore su. Yara suka zo, ya ce to kun ga irin yadda abin nan yake. Muka yi magana akan cewa ba daidai ba ne a bar yara su kaɗai a masallaci, amma an zo da mushrif wanda zai kula da su ya tsare abin nan. Ya ce ni na zo da su ina kula da su, amma sai ya ƙara ya ce wai yanzu an auna wai coci ta fi masallaci abin nan. Wai malamin nan ya ce wai yara ko za su yi fitsari za su yi kashi a ba su su shigo cikin masallaci, saboda kada a ce Kiristoci sun fi mu sani abin nan ba. Yanzu wani adalci ne? Wani malami ne zai ce a bar yara su shigo masallaci su yi fitsari su yi kashi a ba su da gangan ya ce a ba su? Kowane malami ne ya faɗi wannan magana an mai ƙarya, ƙarya ne. Baya da za a yi malami ya ce haka nan, illa kawai shi bai da ra'ayin wannan, kawai ya faɗi wannan abin nan ɗin. Kuma yaran nan da ake magana, mun karanta nan mun maimaita maku, jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shigo cikin masallacin nan har yana huɗuba ma ya sauka ya ɗauko su. Wannan Umama yana ruku'u ma ta hau mai baya, shi ma Hassan ko Husaini ya hau mai baya, ya daɗe bai ruku bai taso ba, har aka zo aka tambaya na abin nan. In ba shigo masallaci menene magana? Balle yanzu muna da kayan da za mu tsaftace abin nan. Yaro ya zo masallaci ana tunanin zai fitsari ko zai bayan gida, an sa mai famfas in bai wuce wannan ba. In kuma masu ɗagawa ne, shi yasa muke hana su bacci. Wanda ya zo da shi muka ga yana bacci sai a tada shi daga bacci, don kada yaro ya yi bacci ya sulle masa. In kuma ya sulle masa, ga ba kawai ya zo ya yi fitsari a masallaci an kwara ruwa, ya zo ya sulle, ba mu dukan shi, sai mu tattace shi mu fitar da shi waje, a zo inda ya bata a gyara. Mai matsala? Mu riƙe ma mutane adalci a wajen karatu. Babu wanda zai so a ce maka yau wai bai san darajar masallaci ko yana rena kimar masallaci ba. Amma da aka zo aka ce wai har ya kawo ya ce wai kuma an ce wai hadisin da aka ce a nisantar da yara da abun nan majanin, abun nan ne mai rauni ne da abun nan. To mu muka ce yara da aka ce a nisantar da su masallaci ko wani abu, in babu mushrif ba wanda zai kula da su, su a ba su yi wasa. Wannan har cikin Ihya'us Sunna yi wannan magana, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa da aka zo sai da aka yi magana, ya ce in za a bar yara ko karatu za a yi a cikin masallaci, in yara su kaɗai ne ba mushrif to ka a ba su, saboda za su tashi su yi ta wasa suna guje-guje suna ihu a cikin masallaci. Amma in akwai wanda zai kula da su, a yi halka a nan, a halka a nan, malamin na nan yana tsare da su, ya ce ba matsala a yi, ko ba ka ba ne? Yana nan cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Na haka da Allah mu riƙe ma mutum malamai adalci. Ya zo ya ce wani malami ya faɗi maganan nan wai ko yara za su yi fitsari ko za su yi kashi a ba su su zo masallaci, ba malamin da zai faɗi wannan magana a haka, ya faɗe ta tsurata a haka, ya ce a haka ba zai yi ba. Amma na je na tambayan malamin limami, yana limami ya ce to in dai haka ya faru dai musulmi masallaci, shi malamin ya zai yadda a ce wani ya ce haka? Ba daidai ba ne. Ina jin yana magana, ban son mai tayaniya ne, amma na san shi, na san halin shi, kuma na san ƙarya ne wannan maganan, ba malamin da zai ce haka, ko kuma shi bai fahimci malamin ba. Mu bar shi ma a haka. Na 16 nan ko shine nan mu samu mu kai 20 yau ma sai mu tsaya ko. Waqtara shaykhul shine na akai wala alla raja ay anna hadha yakhtalifu min shakhsin li akhar falyusal. Na gama wannan ko. Na 17, Min adabi tilawatul Qur'ani, shi ma cikin muke, mutum ya karanta kada ya yi da sauri, ya riƙa kulawa da tajwidi da wurin tsayawa da kaza da abun nan ɗinsu wajen abun nan yayi, kada ya yawaita, ya bayyana da yawa, kada ya asirta da yawa. Wa yastahdiru ma'anil ayat, ya riƙa halarto ma'anonin ayan a zuciyar shi. Wa yakhsha indaha, ya riƙa jin tsoro. Wa yalinu julduhu li sama'iha, sannan zuciyar shi, fatar shi ta riƙa yin sanyi, laushi, saboda ya ji ayoyi. Wa tadammu ainuhu wa tadma'u ainuhu min athariha, har ma mutum inda hali ya zubar da hawaye ta dalilin waɗannan ayoyi da ya karanta. Dan mutum bai iya kuka ba da hawaye, to yayi tabaki, ya kusa kuka. Wa yaqifu inda al-ayati mutadabbiran, ya zama duka wajen ayoyi ya riƙa tsayawa yana lura. Fa idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, idan ya zo yana ya tadda aya wato wadda take akwai tasbihi, sai ya tasbihi. Shi yasa aka ce ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, to sai ya ce subhana rabbiyal azim, ko ya ce subhanallahi wa bihamdihi, yayi tasbihi a wurin. In ya zo cikin waqi'a, fasabbih bismi rabbikal azim, ya zo wannan farko can tasbihi can yayi, duk inda ya zo tasbihin shi ma yayi tasbihi a nan. Wani wurin aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa aka ce in an zo wajen abun nan ba, in an zo wajen abun nan, wajen sujada ake cewa subhana rabbiyal a'la, in an zo wajen ruku ya ce subhana rabbiyal azim? Ya ce saboda can Qur'ani ya ce fasabbih bismi rabbikal azim a cikin can, nan kuma an ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ce subhana rabbiyal a'la a ruku'u, abun nan a sujada, wannan kuma subhana rabbiyal azim. Ya fito ko? To mutum yayi wannan tasbihi in nafila ne. Kaga wanda zai tasbihi a inda aka ce ai tasbihi, ai kaga yana tadabburi kenan, yana sane da me yake karantawa. Wa idza marra bi ayati rahmatin waqafa indaha wa sa'ala Allah min fadlihi. Idan mutum ya zo wajen rahama, inda aka yi maganar rahama ko aka yi maganar aljanna, to sai mutum ya tsaya wurin, ya tsaya ya roki Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da samun wannan rahama. Ashe nafila ba ƙaramin aiki ba muke a ciki ba, ko za mu yi a ciki ko? Wa idza marra bi ta'awudhin aw bi ayati azabin ta'awwadha. Idan ya zo wajen aya da take magana azaba ko maganan neman kariya daga azaba Allah ko daga wata masifa, to mutum ya tsaya nan shi ma ya nemi kariyan kuma, duk fa a nafila. Yas'alullaha ta'ala aljannata fil ayatin na'im. In ya zo wajen ayoyi da suke maganan ni'ima, sai mutum ya roki Allah ya azurta shi da shiga aljanna, ya nemi aljanna a ayoyin ni'ima. Wa yasta'idhu bihi minan nari fi ayatil azab wal jahim. Sannan ya riƙa roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, yana neman kariya daga wuta, fi ayatil azab wal jahim, ga ayoyin da suke magana akan azaba da kuma maganan wuta. Wala basa min alqira'ati min almushaf li ghairi alhafizi. Sannan kuma in za ka yi nafila irin wannan, babu laifi ga mutumin da bai hadda ba ya ɗauka daga Ƙur'ani ma ya riƙa karantawa, saboda karanta a hankali a hankali, kana ta karanta, kana ta karanta, kana tadabburi. Ya fito ko? Na 18, yustahabbu liman qama al-laila ay li salati al-laili an yuqidha zawjatahu. Ana so ga wanda duk ya tashi da daddare zai yi sallah, to ya riƙa ta da matar shi. Ita kuma matan ita ce ta tashi fa, ita ce mai rai yanzu, shi kuma kwando. Eh, shi kwando ne mijin. Wali zawjati an tukhidha zawjaha. To ita ma mace ta samu ta tada mijin. In kai ka tashi za ka yi sallan ko kai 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 kai, ita tana bacci, tada ta. In ita ta tashi tana sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta gaba ta tashi ba, sai kai kuma baka tashi ba, sai ta tada ka. Ba tashi za a yi dambe ba, ko ka kife ta da mari ka ce kai baka tada, kai waye? Ka ce wai kai ba tada kai in kana bacci, kai da sarkin wane ne? Bayan ma matan naka ce za ka yi masarauta ba. Wa illa a in ko ta ki tashi, abu ya lalace. Ka tashi da daddare kana ta sallah, kana ta sallah, ka ce wance tashi, ta ce ina zuwa. Wata ya kaje maka kaman za ta fashe da kuka, da Allah ina zuwa, kai ka ce za ka yi ta wani gari a ƙasa. To ƙyale ta, a ƙarshe sai ka ƙara tada ta lokacin da wutiri ya rage, kawai za a iya sallata da daddare. Kun gani? Saboda nafilan tana da muhimmanci, amma daren na ƙarewa tana ƙara muhimmanci, daren na ƙarewa tana ƙara muhimmanci. To duk ta kasa tashi a farko, in sai ka tada ta ka ce ko wutiri ne ki tashi ki, dan Allah ki tashi ki, ko wutiri ne. A lallashe ta. Ita mace abin da ake gani ka tsaya a matsayin masu mata tarbiyya na gidansu, yanzu taimakonta za ka yi, ba a biye masu.
Dan Allah ki tashi ki sallah ko da raka ɗaya ne, ko da raka ɗaya ne ki tashi ki taimaka ki yi sallah raka ɗaya hajiya, dan Allah ki tashi, kada daren nan ya ƙare ko raka ɗaya baki samu. Ki ma Allah ki tashi. Kai tashi ba za a baki 5,000. To wallahi wata da za ta tashi ko da gudu in ta ji 5,000. To ko kuɗin za a bata, in kana da kuɗin wallahi ba ta ta yi sallar nan, saboda kai ne mai taimakonta, ba za ta yi ba. Amma in ta ji kuɗi za ta yi. Tun tana an san kuɗin tana yi, wata rana za ta yi ba kuɗin. Na taɓa gaya maku nan wata rana wani bawan Allah muka yi ta fama, ya ce shi yayi yayi da matar shi ta riƙa yin sallah asuba, amma ta ƙi. Na ce to ka nemi wani abu da ta fi so ka ce ba za ka ƙare mata shi ba in bata tashi sallah asuba ba. Ya ce to ran nan ko malam aka zo cikin lokaci kaɗan ana fama sai gas ya ƙare. Ta ce ba gas, ya ce ba zan ƙara sayan gas ba, itace zan sayo muku wallahi sai dai kin fara sallah asuba. Ta ce tab, ta ce wallahi zan tashi, wallahi ido na zai tsiyaye in na fara aiki da itace. Ya ce to wallahi shi dai ba zai so gas ba sai ta fara sallah asuba. Shikenan daga nan ta fara sallah asuba, kuma daga nan shikenan ba wannan matsalan sai ta ɗore. Shaiɗan ne ke hana su. To shaiɗan aka samu wata hanya aka yi maganin shi ko da ta wata abun nan ne. Wallahi ko wanda suka musulunta ba dan Allah ba, amma da suka goge a musuluncin sai suka koma suka gyara musuluncin kuma ya zama dan Allah. Tarbiyyar rai ba ƙaramin wuya take da shi ba, balle wanda bai saba ba. Wannan ta saba gidansu kowa in ya kwanta sai an mutu, kamar an mutu. To yau ta zo gidan kai baka sani ba, to a hankali ne zaka lallashe ta, in ba ka ba sai dai a raba auren, ba zai yi ba. Zaka duk wani abu ba daidai take ba. Ku duba fa, baiwa ce muka karanta an saida ta, ta tafi wani gida, ta tada su su yi sallar dare, suka ce ina, su ba su san sallar dare ba, sa tashi sai sallah asuba. Bai wannan ta kwana kuka ita, saboda wanda ya saida ta shi ko kullun da daddare da ya fara ta ya tashi kenan, ita kuma ta tashi ta bin shi suna sallah. Da safe ta koma wurin shi ta ce ita ta je an sayar da ita gidan masifa. Me ya faru? Ta ce ba sa ƙiyamun laili, na tada su su yi ƙiyamun laili sun ce su ba sa tashi, sallah asuba kawai suke yi. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To lalle kam kin shiga masifa, kuma masifar da ta sa na saida ki ma to bata kai wannan masifar da kika samu kanki ba. Na haka bari ya koma a mai ikala. Ya je ya ce a warware cinikin nan, in za a saida ma, in kuma ba za a warware ba to ya yadda a yi mata kuɗi yanzu ya sabon ciniki ya saya ya dawo da ita ƙarƙashin shi. Su kuma saboda yake da Allah suke yi, shi saboda Allah ya yi, ita ba saboda Allah ne. Sai su suka ce a mu da ita da kuɗin din mun ban mako ba da ita, baiwa masifaffa mai tada mutane sallah da daddare. Wannan ta ce mun mutane sai mun tashi mun yi sallah, mu za mu yi sallah da daddare ba. Kaga sai ta koma can wurin ta ci gaba da zama ita inda ta fi so. Wani bai wacce yake da ita ya kai ta kasuwa, ya ce ta jira shi zai je ya sai wani abu. Da ya zo kawai sai ya ce tsaya ni nan har in dawo. Ya dawo bai tarar da ita ba, ta gudo ta dawo gida. Ya biyo ta gida yana faɗa, ta ce tsaya tsaya kada kai gaugawa. Ta ce kaga wannan wurin da ka aje ni, tun da na tsaya wurin nan ban ji wani ya ambaci Allah ba, ba wanda yake tasbihi ko subhanallah ko alhamdulillah, gaba ɗaya sharholiyarsu suke yi. Shi yasa na gudo na dawo gida, saboda kada azaba ta sauka ta halaka ni, kuma ni dukiyar ka ce in ma asara. Shi yasa na gudo gida na dawo. Ya za a yi zauna wurin waɗanda ba sa ambaton Allah? Sai shi kuma ya ce a'a, ai wannan ma ashe ke bai ma cancanta ki zama baiwa ba, wannan irin tunani naki, wannan irin alkhairi naki, na yan taki. Ita kuma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ja ma kaina. Ta ce ai in zauna ƙarƙashin ka ina baiwa, ina samun tarbiyya ta rai da kake koya min, ya fi akan in rabu da kai in koma wurin wani kowane ne ina ɗiya. Za ka yi ta fi so ta zauna ƙarƙashi tana baiwa. To ku auna wannan. Da haka matan na taimake su su riƙa yin wuturi. Duk da na gaya maku kuma matan sun ce maza ne ba su yin wuturin. To ni yanzu na rasa wanda za a ce ba yi. Mata sun ce, na ce mata ne ba sa yin shafa'i da wuturi, su kuma sun zo sun ce maza ne ba sa yi. Kuma gaskiya da gaskiya su, domin matan nan suke auren mazajen nan. Wani namijin tantiri ne a gida, wallahi malam ka ga tsiyar da yake yi sai ka sha mamaki. Baya yi, wani bai yi kwata kwata bai yi. To amma dai yanzu a gyara, in ka tashi da daddare ka tada ta, in ita ta tashi da daddare ta tada ka. In abin ya gagara aka ce karanci a tada mutum ya wuturin kawai, wuturin guda ɗaya. Fa in abat, idan ita matar ta ƙi tashi, ai nadaha fi wajhiha alma, sai mutum ya dan watsa mata ruwa a fuska. Amma ba yadda wani kuma yayi ba, wani ya gaya man, duk da shi ma ya jawo shi ne, amma dai ba ce ai haka ba. Shi ya ce ya tada matan ne ta yi sallah ta farko ta ƙi, ya ƙara tada ta taƙi, ya ƙara tada ta taƙi. Sai tafi masallaci ya je ya sallah, da ya dawo kawai ya shiga bayi sai ɗauko bokitin ruwa gaba ɗaya ya kifa mata da ita da gadon gaba ɗaya. To gaskiya wannan yayi yawa.
A dai shafa mata a fuskan nan ta tashi. Kai, ita fa mace tana da fa daman da wani lokaci wani abun ko bata so ba za a iya sarrafa ta. In dai ba ɗingimemiya ba ce, idan ka tada ta taƙi, ka tada ta taƙi, kawai ka tashi ka ɗauko ta gaba ɗaya ka kai ta ƙofar bayin ka dire ta, ka ce shiga. To daga ne ka za ta wala ka ɗauko ta gaba ɗaya kai ta ƙofar bayin a dire ta kawai, a ce tashi kawai shiga, dole shiga, shiga nan. In kuma ta fi ƙarfi ka jawo ƙafai ko hannu. In ɗirke ke, ɗirke ke, eh? Ta kai duka, ta kai ma duka, sai dai in kai ne. Ita mace ta ba fara kai ma mijinta, ta san mijinta ne duka, shi bai kai mata duka ba, ita ta kai duka. Ƙatuwa ce, to taka kenan mata yi. Ta wuce mu taya ka. A to, amma dai matan da muke aure wanda suka san su matanmu ne, ta gagara, wata ma dariya za ta fashe da ita in ka kama ta da ƙarfi ka ce yau dai bari ka gani, ka taka bango ka jawo ta in ta gagara, ka taka gefen bango ka ja ta kikiu kikiu, wai da za ka kai ni bayi, ki tashi ki sallah, dole ka jawo ta kiki kiki. Wallahi na gaya muku, na ganin kama abin wasa ne, ita ce aka kallafa ma akan ka auro ta, zaka taimake ta, zaka taimake ta ne ta tsira kar ta shiga wuta. Ya za a yi wanda kake so kuka yi zamantakewa da shi, ka ga yau ko wanda ka sani a hanya ka ga an kama shi, ko a duniyan nan ya shiga wata masifa, sai ka ji tausayin shi. Balle wadda ka zauna da ita da aure har kun yi 'ya'ya, ka ga yau an kama ta za a kai ta wuta, an ɗan ɗaure ta za ta shiga wuta. Ita ma kuma ta yi ma, ita za ta so ta ga an ɗaɗɗaure ka za ka shiga wuta. Ku duba fa mata saboda soyayya da suke ma mazan su fa, mace tana iya shiga faɗan da bata san ma yadda aka yi ba saboda mijinta. A cikin gida tana jin ana zagin ka, ko za ta zo ta ce wallahi aka ƙara zagin mijinta duk tsiya, sai ta yi ɗamara ta ce alo tsiya alo danja, ko bata san me ya haɗa faɗan nan, wallahi sai ta yi faɗa saboda kai. To ya za ka bata ta shiga wuta? Ita kuma ya za ta baka ka shiga wuta tunda har akwai wannan soyayyan? Sai Allah fa da yi magana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai mene ce? Litaskunu ilaiha, saboda ku natsu da su waɗannan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ha, to abun nan ne daga cikin ayoyin Allah ne ya halitta mana abokan aure daga cikin mu, litaskunu ilaiha, saboda kowa ya natsu da jinsin abokin aurensa, ita mace ta natsu da abokin auren nan, shi ma ya natsu da ita. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan ya sanna ƙauna da son juna tsakaninku, ƙauna farko sannan rahma. Wadda ba ta ƙaunanka ba za ta yi mara, ba za ta tausayin ka ba. To kai ku kana ƙaunanta da gaske ko ita tana ƙaunarka da gaske, ashe ya kamata ka taimake ta kar ta shiga wuta. Ka ja ta da ƙarfi, in ta ki tashi, ta tashi, ta tashi, ka ce ki tashi, ta ki, ka tashi kawai, ka tashi. In ba ta ɗauko, na ce ma, na ce ka ɗaga ta kai ta ƙofar bayi. In ta gagara kawai sai ka je ka taka bango, ka ja hannun kiki kiki kiki, ce sai kin shiga, sai kin yi sallah. Na?
Ya janye mayafin, ya janye mayafin, ta da babu yake kunna wuta, za ta tashi.
Yauwa, ka ƙara mana wani sirrin. Ya ce kaji, kaji, to in ba za ka yi, Malam Sadi, wai kada ina ne? To, ya ce to ma ga ƙari na biyu ma, in ka ga wannan yaƙi, ka janye mayafin, ka buɗo ta tukunna ta fito ba ɓata cikin mayafi, sannan ka kunna wuta. Ya ce inna lillahi, tashi. Wata dakare ta ɗauko wata malfata ta kife ta kan, wallahi wata ta iya tsiya wala fulo za ta sa ta naɗa kan ciki, danna kan, haka ne kuma ko? Ya ce haka ne kuma wata ya ce ta ɗauko fulo ta kifa kan a ciki. To ƙwace fulon ka tada ta, ka ja ta kawai, ai da gaske. In ta ga dama ta kai ƙara gidansu ta ce tada ta kake ta yi sallah, ba shi kenan ba. Mu yi wannan abin nan ɗin da gaske. Idan ta ƙi, ka yayyafa mata ruwa, in kai ma ka ƙi, ka yayyafa ma, ta yayyafa ma ruwa. Har annabi ya yi addu'a ya ce wa rahimallahu imra'atan, Allah ya ji kan wato mace wadda take qamat minal layli fa sallat, ta yi sallah da ta tashi da daddare ta yi sallah, thumma aiqadat zawjaha fa salla, sannan ta tada mijinta shi ma ya yi sallah. Fa in aba nadahat fi wajhihi alma, shi ma in ya ƙi ta shafa mai ruwa fuska, kai kuma kanka kai nushi, ce ya za a ta sama ruwa, taimakon ka dan ka tsira. Da kuɗi ne ake rabo ta an so ma ya za ka ji. Wa fil hadis, man istayqadha min al-layli wa ayqadha ahlahu, ay wa ayqadha imra'atahu, duk wanda ya tashi da daddare zai sallah, sai kuma ya tada matar shi ita ma ta yi, fa sallaya raka'ataini jami'an, suka yi raka'a biyu gaba ɗayan su suka yi, ko in sun ga dama su yi tare, shi yana gaba tana baya, ko kuma kowa dai yayi biyun shi, suka yi sallah raka'a biyu biyu, kowa yayi biyu, kutiba min adh-dhakirin Allah kathira wa dhakirati, za a rubuta su gaba ɗayan su cikin wanda suke ambaton Allah da yawa Maza da mata. Kuma ga aka kai ƙarshe aka ce wa dhakirina Allah kathira wa dhakirati, me aka ce? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi masu tattalin wata irin gafara da wata irin lada mai girma. Ku duba wannan kawai. Saboda haka mutum zai aure, gaskiyan magana ya riƙa kallon inda yake ganin in yayi umarni za a bi na addinin nan. Ita ma mace ta riƙa kallon wanda za su taimaki juna a addinance, ba kawai wanda za su taimaki juna kawai a duniyance ba kawai. A banza ne wannan abun. Duk abin da in ka auna da rayuwar duniyar nan, wallahi in ka auna ta za ga kai dai a banza ce. Babban abu ciki da aka faɗi mana, duniyar nan la'antatta ce, abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, illa zikrullahi wa ma wala, sai dai ambaton Allah da abin da ya jibinci wannan, amma duk abin shirme ne. Wa an ummul mu'minin radiyallahu anha qalat kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl. Manzon Allah ya kasance yakan yi sallar dare. Fa idza autara, idan yayi wuturi, kun ga da nake ga muku kada a tsananta masu ko, mata suna da rauni. Rauni ne ba wai na raunin cewa ko ba su, a'a, a ɗabi'a su dama suna da rauni. Kamar yadda muke ba yaro uzuri yayi ganganci, yayi rashin hankali, sai mu ce yaro ne, haka ne ko? To in muka ga kuma wani gangancin, muka ga wani rashin hankali, muka ga wani abu, mu ce mace ce, ita ma mu ba ta uzurin nan a matsayinta na rauni, cewa mace ce. Kun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kalli himma irin ta ummul mu'minin, amma ta ce Annabi yakan tashi yayi sallah da daddare, yayi sallah da daddare, idan ya kai wani wuri yusalli, fa idza autara, idan yayi wuturi ya gama kenan ko, sai ya ce qumi fa autiri ya Aisha, tashi ko da wuturi ki yi. Kun gani? To yanzu wannan wuturin ya hada fada? Ka tashi kawai ka ce mata wance ke ma tashi ko da wuturi ki. Ka tashi kai ka riga tashi, ka yi ta sallaka, ka yi ta sallaka, kaga alaman ba za ta tashi ba. Wata bayin ta kwanta yadda ka san tsumma haka take zama, kaji tana ho ho kaman tsum ka rib, kaman ta mutu. Duk abin da za ka yi ma bata ji ba. To yanzu ka tashi za ka yi sallar nan daga ƙarshe, sai ka tada ta ka ce ya wance tashi ko wuturi ki. Wata kuma Allah ya ba da sa'a ma da kanta sai ga ta tashi. In ta ga ka tashi, ka tashi, ka yi sallar nan, ka daɗe, ka tashi, ka yi sallar ta, can an jima kawai zai ga ita ma ta tashi. Kaga wannan ita Allah ya taimake ta ma, ta samu abun nan ma, kai ma kuma ka huta. Kuma ko baka nan haka take. Akwai wadda fa sai kana gidan take sallah sosai, wata in baka nan ha ina. Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abu saboda Allah. La ba'sa bi qiyamil layli jama'atan fi ghairi Ramadan ahyanan. Aka ce babu laifi wajen yin sallan dare jam'i ba na Ramadan ba kuma da jam'i ayi, amma wannan an fi so mutum yayi a gida, kamar inda zai ma yara da iyalan gida su fito saboda a saba masu. Wata rana ya ce kowa ya fito, ya fito kawai ka kabbarta ka ja a yi tare, a yi raka'a 5 ko raka'a 10 ko abun nan ma, jefi jefi dan a saba masu, wannan ba laifi, amma ka a zo masallaci. Faqad salla annabi sallallahu alaihi wasallam marratan bi ibn Abbas, wata rana Annabi yayi sallah da Abdullahi dan Abbas, ya jagoranci. Wa marratan bi ibn Mas'ud, wata rana yayi da Abdullahi dan Mas'ud. Wa marratan bi Hudhaifa, duk yayi an gaya mana. Jama'atan kuma sun bi shi ne fi baitihi, amma a gida suka bi shi. Lakin lam yattakhidh dhalika sunnatan ratibatan, amma ba ɗauki wannan a matsayin sunna wadda za a yi ta yi ko da yaushe ba. Walam yakun aidan yaf'aluhu fil masjidi, kuma ba a yi a masallaci. Don haka kada wani ya ce zai je masallaci in ba da Ramadan ana asham ko ana tahajjud ba, mutum ya ce zai jam'i. Na ƙarshe, man sha'ira bin nu'asi fi salatihi, duk mutumin da yana sallah sai ya fara jin gyangyaɗi, yana jin gyangyaɗi, ya fara gyangyaɗi ya kama shi, ya fara ya jawo ya saki suran, ya fara ya jawo ya saki, falyatrukha wal yani, to ya bar sallan nan, wal yanam, yayi bacci a wannan lokacin, kada ya ci gaba da sallah, saboda kada ya riƙa bata manan Qur'ani, hatta yadhhaba anhu an-nawm, har sai baccin ya tafi. Li hadisi, na hadisi da aka ce idza na'asa ahadukum, idan ɗayan ku ya fara gyangyaɗi yana sallah, wa huwa yusalli falyarqud, to ya kwanta, ai hatta yadhhaba anhu an-nawm, har baccin ya tafi ya rabu da shi. Ai fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'isun, domin ɗayan ku in yayi sallah yana gyangyaɗi, la yadri la'allahu yastaghfiru, bai sani ba ko yana neman gafara, fa yasubba nafsahu, sai koma fa yasubbu nafsahu, ya riƙa zagin kanshi, saboda ba zai iya sanin me yake cewa ba. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi, idza qama ahadukum min al-layl, idan ɗayan ku yana sallah da daddare, fasta'jama al-qur'anu ala lisani, yaji Qur'ani ya burkuce a cikin harshensa, bai iya karanta shi da kyau saboda bacci, falam yadri ma yaqulu, bai san abin da yake cewa, falyattaja, to ya kwanta.
Ista'jama alqur'anu ala lisanihi shine istaghlaqa alaihi li ghalabati an-nawm, ya kulle ya kasa karanta shi daidai saboda bacci ya rinjaye shi. To in mutum ya samu wannan sai ya bari. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisin, li yusalli ahadukum nishatahu, ɗayan ku yayi sallah gwargwadon yanda yake jin nishadi in dare ne. In biyu ne zaka yi sun ishe ka, in huɗu zaka yi ko biyar ko shida ko bakwai ko canji, radda ka ji nishadi zaka iya yin 10 ko 11, radda baka jin nishadi zaka iya yin biyu, radda ka ga dama kafin ka kwanta, kaga ka daɗe ba kwanta ba, ƙarfe 1 ka ce bari kai sallar ka yanzu, ka tashi in an jima ka ƙara yin biyu ko kai abin nan. Jama'a, da sauƙi, muna fata Allah ka sauƙaƙe mana abin nan mu samu mu riƙa yi. So sai kai waɗannan kawai, sai kai abin da ya sauƙaƙa. Wala hadithin akhar, li yusalli ahadukum nishatahu fa idza fatara falyaq'ud, ɗayan ku yayi daidai yadda yake jin nishaɗi, in ya ji ya sare to ya zauna, shikenan ya fasa sallah ya tsaya nan. To mu tsaya iya nan, naktafi bi hada. Wa alaikum salam. Ba sosai kuwa, amma fa sai kayi niyan kuma zaka tashi kai ibada, ba baccin da kai ka sa kanka ba ka more kawai, ba tunanin zaka yi bauta. In kai haka yayi. Mu tsaya nan ko insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.